To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne, kamar yadda masu kallo suke kallon mu a yanzu na haka, ko masu sauraro suke sauraron mu, mu da aka gan mu gabaki ɗaya mu haka like minds ne, wanda muke da tunani iri ɗaya, muka zauna muka tattauna makomar al'ummar jihar Kano, makomar mu a cikin harkokin siyasar jihar Kano, wanda kowa ka gani a nan wurin yana da address ɗinsa da identity ɗinsa, ba kuma tun yanzu ba, tun baran barama. Don haka alhamdulillahi mun tattauna, mun kai wata matsaya, kuma mun yanke za mu ci gaba da tattaunawa da wasu waɗanda ba sa nan wurin a tattare da mu, duk da muna da apology na kaman Ali, Honorable Ali Madaki, wanda muna tare da shi ya fita, da kuma sauran mutane da yawa waɗanda ba su samu damar halartar wannan tattaunawa tamu ba, tunda ba za mu haɗu ga baki ɗaya mu tattauna ba. Kuma za mu ci gaba da tattaunawa a nan gida da kuma wajen jihar Kano na mutane waɗanda muke kallon za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ci gaba da waɗannan harkoki namu na siyasa, domin ci gaban jihar Kano da kuma samarwa da Kano zaman lafiya da ƙaruwar arziki, in Allah ya so ya yarda.
Distinguished, hususan ina kuka dosa wannan?
Ina kallon ba wai magana ce ta distinguish ina muka dosa ba, tattaunawa muke yi. Ita magana ta siyasa magana ce ta tattaunawa, kowa ya faɗi tunaninsa, me Dr. Baffa yake gani, me Injiniya Dugwal yake gani, me Kabiru Alhassan yake gani, me Abdullahi Sani Rogo yake gani, me Abbas Sani Abbas yake gani, me Sha'aban ya yi tunani. In muka haɗa ga baki ɗaya, daga nan sai mu ɗauki wadda muke kallon tafirin jaye, mu haɗa ta da zahiri, sai mu tafi. Abin da ya kamata ka sani cewa babu wanda 2023 a cikin nan namu ya fara yin siyasa. Da yawan mu a cikin nan suna da certificate of return biyar, huɗu da kuma abin da ya fice haka, ko kuma abin da suka yi da sun kai ƙarshen abin da suka iya yi da. Gashi tsofin kwamishinoni ne a wannan gwamnatin, ga su 'yan majalisa ne rayayyu, ga tsohon speaker can a jihar Kano, daga baya ga tsohon mataimakin speaker nan na jihar Kano, ga 'yan majalisar tarayya a tsofi da na da kenan da kuma na yanzu, duk baki ɗayan mu. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa randa ko kuma duk lokacin da muka kai ga matsaya, ba yin siyasa a cikin ɗaki, za mu fito mu gaya wa mutane ga matsayar da muka ɗauka, ga kuma abin da muke ganin shi zai fiye mana a daidai, domin mun bi hanyoyin da ya kamata a ce an bi. Na farko, mun miƙa wa Allah al'amarinmu. Allah duk abin da muka zaɓa za mu yi, ya albarkace shi, ya karfafe shi, ya kuma ba mu kariya a kansa.
Gabanin wannan zama da kuka yi, an hango kun zauna da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma galibin fuskokin ku anan wasu da dama sun yi siyasa da shi a baya. Kuna ganin a yanzu idan ta ƙara haɗawa, tafiya da ku da shi za ta yi kyau?
Babu wani mutum da zaka ce wai ba za ka yi hudda da shi ba saboda wani dalili. Bai kamata ɗan adam ya kulle a cikin zuciyarsa cewa mun ɓata shi kenan mun ɓata ba. Za a iya ɓatawa yau, dalilan da ya sa aka ɓata ɗin, in wannan dalilin ya kau, sai a gama shiryawa. Babban masifa shine a ce an ɓata, amma in dai shiryawa aka yi, to sai a ce madalla, alhamdulillahi, an samu maslaha, an daidaita, an bi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Kullum ƙoƙari ake yi a samu alkhairi. Babu wanda yake da monopoly na hanyar da za a bi mutane su tsira, neman ta ake yi, kuma duk wanda ya zo da ita, alhamdulillah, haka za a bi ta.
Distinguished, bayan zaman da kuka yi, a kalaman da wasu daga cikin jagorori a jam'iyyar NNPP a Kano suka fara yi cewar a da akwai bukatu ina da su ringa tasowa wanda a karan kanka da wasu daga ciki ba su biya ba, sai da ku hau doron jam'iyyarsu da tallafinsu buƙatar ku ta biya, kuma yanzu kamar kuke neman kwatsa musu kasa.
To, wannan maganganu mun bar lokaci da a ƙarasa shi, amma ina so na yi wata magana. Duk cikinmu nan babu sabo a karɓar certificate of return. Ƙuri'un nan da aka yi zaɓe suna nan. Hasali ma na rubuta wa hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba mu sakamakon zaɓen nan. Ni dai na sani a local government 15 da aka yi zaɓe a wannan 2023, ƙuri'a ta ka je ka duba ta da sauran 'yan takarar da muka shiga da su, musamman na shugaban ƙasa, za ka iya gaya wa kanka cewa waye ya ba da gudunmawa ne a wannan yankin. Kuma duk ɗan takarar majalisar tarayya da yake nan gurin a tsaye, ka je ka duba ƙuri'arsa a wannan ranar, ka ga nawa ce nawa ce ɗayan. In kuma ka ce ni kenan kana so ka ce min Dr. Baffa bai ba da gudunmawa ba a wannan abin da ake ciki, ko za ka ce min Injiniya Dugwal da ya daina ma abin da yake gabaki ɗaya shekara da shekaru ije aka yi tare da shi, ko kuwa Abbas Sani Abbas duk inda aka fita yaƙin neman zaɓe yana gaban motar gwamna, ko kuwa za ka iya ce min Zubairu Hamza Masu wanda Zubairun gashi nan da yake nan gurin, a wancan zaɓen ya kayar da ƙuri'a 8,000, wannan ma ya sake kayarwa da ƙuri'a 8,000. Ƙuri'a ba ta ƙarya. Ko kuwa Malam Abdullahi Sani Rogo za ka iya gaya min wanda shine ya tsaya takarar sanata a wancan lokacin 2019, ko ko shi Kabiru Alhassan wanda ba ya tsaya wancan zaɓen ya ci na House of Rep a local government ɗin nan uku, yanzu ma ya sake tsayawa ya ci, ko su duk waɗannan da muke yin wannan harkokin tare da su zaka iya faɗa. Idan ka ji mutum ya fara irin wannan magana, in ba shi da hujja, to fa sai kuma hauka ja. Daga lokacin da ka ji mutum ya kama zage-zage yana ta maganganu, to fa ya zama ba shi da hujja. Shin bayan an ba mu takara, zuwa muka yi Abuja muka zauna, ko kuma a gida muka zauna, ko fita muka yi muka yi yaƙin neman zaɓe? Na kalubalanci kowaye a inda muka fito ya zo ya gaya mana waye yi 1/3 na yaƙin neman zaɓen da muka yi a jihar Kano, waye yi amfani da damar da yake da ita akan a zo a ci zaɓe. Ko kwanan da aka zo ana ƙoƙarin kasa faɗar sakamako, yadda ka gan mun nan haka, Baffa yana kwamanda a ciki, ni ina kwamanda a waje, ga Kabiru, dukkaninmu a mota ɗaya muka je wajen nan har sai da aka zo aka faɗi sakamakon nan. Ko lokacin da aka je kotu ne babu mu a lokacin? Duk masu irin wannan maganar, in ka ce masu zo su yi wannan maganar, ba za su iya yi ba. Ai kuma ina tabbatar maka, wanda duk zai zo ya ce wai an bani takara, ni shekara 20 ba ma tare da wannan tsarin nasu. Rana guda aka ce an baka takara, anya kana jin banza tana kai zomo kasuwa? Idan mutum yana so, kujera ce fa ta sanata, shin wa yafi karfinta da ba zai iya zuwa ya je shi ya tsaya ba? Ko kuma a zaɓen da aka yi na wancan lokacin, Malam Abdullahi ne ya tsaya da ƙuri'arsa, mu ma mun san wayanda muka tsayar. Abin nan a zahiri yake. Duk wannan maganganun da ake yi, za a dawo, za mu koma a je a zauna a zuba zaɓen nan, a je a yi siyasa nan, babu sabo a cikinta. Kowaye cikin shekara 35 a nan garin ake yin siyasa ya san muna yi. Saboda haka mu ra'ayi ne, abin da muke kallon zai fi mana alkhairi da mutanenmu, cikin yardar Ubangiji shi za mu je, ba wanda muke neman tashi hankali da shi.